Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A darasinmu na yau za mu ɗauki wasu jumloli ne, sannan kuma mu yi bayani akan kalmomin da suke cikin jumlan, sannan kuma sai mu duba mu ga to menene ma'anan wannan jumla ɗin. Ta yadda zai zamana cewa mutum zai iya ɗaukan kowace kalma daga cikin waɗannan kalmomin ya yi amfani da su, sannan kuma zai iya amfani da ita kanta jumlan in ya zamana cewa an samu daidai lokacin da zai iya amfani da wannan jumla. Jumlanmu na farko da za mu fara ɗauka ita ce tara'asal ustazu annadwa. Muna da kalmomi guda uku a cikin wannan jumla ɗin. Kalmar mu ta farko ita ce tara'asa, wadda ma'ananta in an ce tara'asa shine ya shugabanci. Sannan kalmar mu ta biyu ita ce kalmar al-ustaz. Menene ake nufi da ustaz? Shine malami. In aka ce al-ustaz da alif da lam shine malamin. Sannan kuma muna da annadwa, wadda shine ake kira da taro da ake yi na jama'a. Muna da shugabanta, muna da malami, muna da taro. In an haɗa shi gaba ɗaya shine malamin ya shugabanci taron. Wannan ita ce jumlar mu ta tara'asal ustazu annadwa. Malamin ya jagoranci taron. Sannan kuma muna da kalma ko kuma jumla ta biyu ita ce at-tara'usu amrun sa'abun. Wannan jumla tana haɗe da kalmomi ƙwara uku. Kalma ta farko at-tara'us ita ce shugabanci. Sannan kalma ta biyu ita ce amrun, al'amari kenan. Sannan kalma ta uku ita ce sa'abun, mai wahala. In mun haɗa shi gaba ɗaya, at-tara'usu amrun sa'abun, shugabanci wani abu ne, shugabancin abu ne mai wahala. Al'amari ne mai wahala. Wannan shine ma'anan wannan jumla. Yanzu mutum zai iya amfani da ita a duk lokacin da ya ga dama yake so ya bayyana cewa ko an bashi wani shugabanci, zai iya cewa misali at-tara'usu amrun sa'abun, shugabancin abu ne mai wahala. Sannan sai sabbakun mahirun, fulomba ƙwararre. Yanzu an ce sabbakun mahirun, fulomba ƙwararre. Menene fulomba? Kalma ce ta Turanci, amma a Hausa ma haka ake kiran wannan sana'a ɗin. Kasantuwan bamu da sunan wannan sana'an a Hausa, irin masu wayarin ɗin ruwa na zamani, masu wayarin ɗin fayif, sawa'un na gida ne ko na bayi ko na hanya, abun da ya kama da haka, sunan sana'a ne wadda ake kira fulomba. To a Hausa ma haka muke kira, haka nan kuma a Turanci ma fulomba ake cewa. To shi kuma a kalmar Larabci shi suke kira da sabbak. To don haka wannan sabbak ɗin aka samu ƙwararre shine zaka ce fulomba ƙwararre kenan. Fulomba ƙwararre shine sabbakun mahirun da Larabci. To kaga ko ma wane ne in ya ƙware a ɓangare za a iya ce masa mahirun a wannan ɓangare. Haka yanzu waɗannan kalmomi guda shida da muka ɗauka da kuma jumloli guda biyu da muka ɗauka muka yi amfani da su, ina fatan ya zama na cewa an tsaya an lura da kyau, an kiyaye su, an kuma ba su haƙƙinsu, ta yadda zai zama za ka iya haɗa jumla da kowace kalma, sannan kuma ka haddace wannan kalma ɗin da jumloli da aka baka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.